Da gida katifa, tuwo da nama, fura da nono, suka ba mu biskit, suka ba mu cingam, suka kwaso lemo, muka shanye lemo, sun karfafe mu, sun karfafe mu. Ayyabala bebe. Mutanen Potiskum, mu mun yabe ku, kun karfafe mu, muka je mu bade, sun tare mu da gida katifa, ɗaki da honho, komi da komi, suka ba mu kifi, muka canya kifi, muka murje kifi, gode musu, sun ƙarfafa mu, su bebe.
To yanzu da Allah, in ba dan izala ya rena maka wayo ba, har zai kalli Zakiru wanda yake ralin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zikirin ambatan Allah, wanda a ko ina ba inda Alqur'ani ko hadisin Annabi yayi doka da ambaci Allah, sai ce da kai kana tafiya kan titi kana ambatan Allah kayi aikin banza, Allah bai koyar ba, Annabi bai ce ai haka nan ba, yadda kake ba daidai ba ne. To abin kunya, tsabar lalacewa, ka duba wannan tsohon da farfararsa da komai ake ana guje-guje akan titi, ana wake-wake, ana gada. To tunda kuka ce Annabi bai kawo wancan ba, kun haramta zikirin Allah, kuka ce aikin banza ne. Saboda haka sai kun kawo mana hujja akan wannan gadar, wani annabi ne ya yi ta, ko kuma wace sunna ce daga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku gane duk abin da suke kawo fa iskanci ne, yaudarar bayan Allah suke, suna ɗaukan hankalin al'umma. Duk abin da suka ce maka haramun ne, idan kai ka aikata, to ka tsaya ka lura, a kwana a tashi kana nan za ga sun aikata makamancinsa, ko wanda ma bai kai naka daraja ba, amma fa suna sa a ƙarƙashin sunna yake. Yanzu in kai magana sai su ce maka ai wannan nishaɗi ne na yan agaji ko kuma training ne, ba su ba su ce yana cikin addini ba. To tunda ba ku ce yana cikin addini ba, uniform ɗin da kuka sa na menene? Tafiyar wannan tattakin da kuke yi na menene? Duka kun sa a cikin hidimar addini ne. Kun ce aikin agajin addini ne, kuma uniform ɗin addini hidimar addini ne. To me yasa a cikin addinin ba za ku tsarkake aikin ku ku yi irin na Annabi ba? Sai ku saka son zuciya, ku yi iskanci da iya shege da waƙe-waƙen ku. Ai gara yan fim, gara masu waƙan nanaye da ku, dan yanzu ba ku da bambanci da su. Duk mutumin da zai fito da yayi waƙan nanaye a cikin fim, to wallahi ya fi ka arziki ma, ya fi ka alfarma, ya fi ka sutura, dan shi a cikin kwalba aka gan shi. Kai kuwa a fili ka fito kana waƙa, kana gada na zubar da mutunci. An ba ku kifi, an ba ku nama, an ba ku biskit, kun shanye lemu, tun da dama mayin wata ne ku. Ko ba haka ba ne? Yanzu wanda ya ce maka yana koyar da addini akan tafarkin Annabi, shi ba zai komai ba sai dai salafiya. Su abin da suke nufi da salafiya, kaifi daidai kaifin da Annabi ya yanka, to a nan suke bi. Irin abin da Annabi ya yi daidai da abin da suke aikata. Wani annabin ne ya wannan? Sai ku yi ta iskanci sa rayuwarku, amma waɗanda ba ku so, ba ku tare da su, kun san yadda za ku bata su, ku fito a duniya ku lalata manufarsu, ku zazzage su, ku ci mutuncinsu. Amma ku duk irin iskancin da kuka yi da iya shege, sai ku gaya mana a ina aka samu wannan gadar da kuke yi. Me ya bambancin ku da yan nanaye? Har gara yan fim da kuma, tunda suna taimakawa bayan Allah. Ga manyan ku nan azzalumai, malaman ku yan maula, malaman ku yan ci da addini, handama da babakere da satar kuɗin al'umma na gwamnati, cin kuɗin kwangila, ga munafurci da gulma kullun cikin midiya, ga nan abin da suke. Wannan duk su ne siffofin masu bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya isarwa manzon Allah, Allah ya isarwa sahabban ma'aiki da kuka ce kuna koyi da su, kuka yi musu ƙarya. Wannan ai zubar da mutunci ne. Ko ni da nake yawon zikiri ba zan iya wannan wulaƙanta kai da kuka yi ba. Wallahi wulaƙanta kai ne wannan. Babu girma a nan, ina girma ina mutunci a cikin wannan? Duk wanda ya gani sai dai ya sa rashin tsoron Allah kawai ya kau da kai. Amma ya sani wannan in aka ce musulmi ne ma yake wannan, wallahi kunya zaka ji. Dan ko inda ba musulmai ba sa irin wannan abun. Allah ya sauwaƙe.
Wannan kira ne zuwa ga shehin ɗariƙa Ɗahiru Usman Bauchi akan addinin Tijjaniya da ka karantar. Ka fito ka warware ta ma al'umman duniya kafin ka mutu ka je ka haɗu da Allah. Ina ma a ce za ka yi koyi da Taqiyuddin Hilali. Jama'a, Taqiyuddin Hilali shine wadda ya fi shehin ɗariƙa Ɗahiru Usman Bauchi ɗariƙanci, amma da ya fahimci sunna, ya fahimci addini irin na manzon Allah, ya fito ya warware ɗariƙa kaf. Duk waɗanda ya karantar da su ɗariƙa sai da ya je shi ya warware. To ina ma a ce kai ma za ka tara al'umman da ka ɓatar, ka warware musu wannan addinin da ka karantar, ka nuna musu irin na manzon Allah. Kuma na rantse da Allah, tun daga farkon Alƙur'ani har zuwa ƙarshen ta babu inda Allah ya ce abi Tijjani. Haka zalika kaf hadisan manzon Allah kaf babu inda manzon Allah ya ce abi Tijjani, babu inda manzon Allah ya yi magana a kai kaf. Haka zalika littattafan. Sannan na rantse da Allah ƙarya ne Tijjani bai ga manzan Allah ido da ido ba, wannan ƙarya yau manzan Allah.
Jama'a, duk abin da ɗan izala yake da shi da zai faɗa akan 'yan ɗariƙu, idan yana da hujja guda ɗaya, to mu muna da guda 10. Sai dai in mun ga dama kawai in yayi magana mu kau da kanmu mu ƙyale shi, amma ba dan ya isa ya faɗa mu kasa mayar masa ba. Idan yana da hujja ɗaya akan mu, muna da guda 10 da za su share nasa. Saboda haka ka saurara ka ji da kyau, dan na tabbata saƙona zai zo maka. Shehu Dahiru Bauchi da kake tura saƙonka a wurinsa, ai shi ya fi ƙarfin ya tsaya yana sauraron abin da kake faɗi. Sai dai mu mu tare mu baka amsa, dan muna da cikakkiyar amsar da za mu baka. Da haka wannan saƙon naka ba wurinsa ya kamata ka tura shi ba. Ka tura wa manya-manyan azzalumai irin su Balalau, wanda shine mutum na farko da aka yi ittifaki malami mazambaci azzalumi barayin kuɗin talakawa wanda ya fi gwamnatin Najeriya sata. Account 37 shi kaɗai ya zalunci gwamnatin Najeriya, ya zalunci al'ummar musulmai, kuɗaɗen kwangila da aka tuhume shi da shi har yau bai iya fitowa ya wanke kansa ya tabbatar da gaskiyarsa akan abin da aka tuhume shi ba. Idan a ɓangaren addini kuma kake magana, kun raba kan al'ummar musulmai, malamanka sun asasa ta'addanci. Don haka su Balalau da su Kabiru Gombe da su Albani da su Jafaru sun fi cancanta da ka zo ka shiryar da su, su zo su wayar da kan al'umma su gane cewa ba akan tafarkin manzon Allah suke tafiya ba. Ka gane wannan? Saboda haka su ya kamata, su ya fi cancanta da ka fara shiryarwa, ko ka je ka ɗebo hotunan iyayenka, mahaifinka da mahaifiyarka, ka fara shiryar da su, ka tabbatar musu da cewa ba akan tafarkin gaskiya suke ba, su zo su bi manzon Allah akan tafarkin gaskiya. Idan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce abi Tijjani ba, Alqur'ani bai ce abi Tijjani ba, to ka kawo mana inda manzon Afaru sun fi cancanta da ka zo ka shiryar da su, su zo su wayar da kan al'umma su gane cewa ba akan tafarkin manzon Allah suke tafiya ba. Ka gane wannan? Saboda haka su ya kamata, su ya fi cancanta da ka fara shiryarwa, ko ka je ka ɗebo hotunan iyayenka, mahaifinka da mahaifiyarka, ka fara shiryar da su, ka tabbatar musu da cewa ba akan tafarkin gaskiya suke ba, su zo su bi manzon Allah akan tafarkin gaskiya. Idan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce abi Tijjani ba, Alqur'ani bai ce abi Tijjani ba, to ka kawo mana inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Balalau, Abu Albani, Abu Jafaru, Abu Bello Yabo da sauran malaman izala masu asasa ta'addanci da kuma raba kan bayan Allah. Mun yadda ba a ce abi wa'annan ba, kuma naka sai ka kawo mana inda aka ce abi su dan mu tabbatar da naka su ne na gaskiya kuma su suke bin tafarkin sunna. Bayan wannan, idan baka sani ba, ga manyan malaman ku nan wa'anda da su aka asasa izalar, su suka kirkiro ta, su suka yanke mata cibi, kuma sun jawo ta, sun tsine mata, sun bayyana ma al'umma cewa akan hadari suka dora su, hanya ce mai kwazazzabo da kwalba da kayoyi, hadari gare ta da shari, tunda sai ka fara kafirta iyayenka sannan ka yadda dukkanin al'ummar musulmai kafirai ne in ba wanda ya bi ka ba. Ga si da Attahiru nan, ga Usman dan Gungu nan, sannan ga Sheikh Adam Mina mutumin Niger, wayanda duk sun fito sun bayyana wa duniya hadarin izala da sharrin da ke cikinta, sun guje ta kuma sun ce al'umma su guje ta. Da haka kawo mana mutum ɗaya wanda ya fita a ɗariƙar Tijjaniya kuma ya ce ga haɗarinta kuma sharrorin da yake cikinta ga su, don haka a guje ta. Babu shi, ko guda ɗaya ba za ka iya kawowa ba. Idan kana rantsuwa cewar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ka kawo mana inda gunguman Kaduna shi kuma ya ce siyasa ta fi sallah, a Qur'ani aka samu ko kuma a hadisan manzon Allah. Wannan kaɗai ya ishe ka. In kana da hujjoji akan abin da muka kalubalance ka da su, to ka je ka kawo mana kafin saƙon ka isa ga Shehu Ɗahiru Bauchi. Da haka sai an ga dama a iyale ku fa, duk irin rashin kunyar da kuke, wallahi muna da amsar da za ta rufe abin da kuka zo da shi. Duk abin da kuka buɗo na cin mutunci da rashin kunya da izgilanci da renin wayo, to muna da amsar da za mu ba ku, sai in mun so mu ƙyale ku. Don haka yanzu ba lokaci ne irin na da da kuke cin mutuncin bayan Allah yadda kuka ga dama ba. Duk wani fitsararre dan matashin dan iskan da ya taso dan ya ci mutuncin iyayen mu ya zagi malaman mu, to wallahi sai mun nuna shi a duniya kuma mun buga shi da ƙasa. In yana da hujjar da zai kare kansa, ya zo ya kare kansa. Malaman ku yanci da addini ne, barayin gwamnati ne, azzalumai ne, ba su da tausayi, da su ake gina shugabancin zalunci. Sannan sun asasa ta'addanci da raba kan al'ummar musulmai. Wannan mummunan rekod ne, cutar da musulunci ne da kuma musulmai baki ɗaya. In kana da abin da zaka kare su, ka kare kanka, ka zo muna jiran ka.
Asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari, mafarki yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, shi kuma ya zo yana kaɗewa manzon Allah kura. Kura tana hawa kan Annabi, yana kaɗe mashi, yana kaɗe mishi. Sai ya je gurin malamin shi, sai ya gaya mishi. Malamin da ya saurari Bukhari ya ji lallai abin da ya faɗa ɗin nan wannan mafarkin manzon Allah ne, ba hayaniyar ba abu su a halamin ba ne. Sai ce to Ismail, ka dage da karatu, ka zage wurjanjan. Allah na nunawa cewa kai za ka tare wa manzon Allah ƙarerayin da za a yi masa a cikin hadisansa. Wannan shine dalilin da ya sa Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya zage ka'in da na'in yana karatun hadisi. Shi Yasa ranar da ya gama karanta Sahihul Bukhari, jama'a, aka ce idan Bukhari ya karanta hadisi, ya gama bincike, ya gama taluƙwaƙwaf, sai ya tashi yayi salatul istikhara, ya roki zaɓin Allah: ya Allah, wannan hadisi ni na gama aiki na akai, duk wani bincike da ya kamata na ilimi, ya Allah, na yi na gama, yanzu ina so in rubuta shi a wannan littafi. Ya Allah, in hadisin nan daga annabi yake, Allah ka bani ikon rubuta shi. In ba daga annabi yake ba, Allah kar ka bani ikon rubuta shi. Aka ce sau da yawa idan ya kwanta ya bacci, sai a gaya masa wannan hadisin ba manzan Allah ne ya faɗa ba. In ya tashi kawai sai ya jefar da hadisi, sai ya tafi na gaba.
Ikon Allah, Allah sarkin adalci. Wai jama'a, kuna ganin abin da nake gani ko kuna jin abin da Albani Gombe yake faɗa? Ɗaya daga cikin malamai masu ikirarin sunna a baki amma ƙarya da zamba a aikace. La ilaha illallah. Wai dama tambayar da nake, dan izala ya yarda da al'amarin mafarki ne? Idan kun ba mu amsa ya yarda da al'amarin mafarki, to shi ma ya zama mai addinin mafarki kenan. Wato dan izala ba ƙaramin ɗan renin wayo ba ne, na rantse da Allah. Sai ku zo da abu da shi the same way, amma sai ya ce naka mara kyau ne. Duk abin da zai faɗa na ɓatanci gare ka domin ya lalata manufarka, ya san yadda zai kuma ya san yadda zai yi duk abin da zai faɗi ya zaƙin murya da daɗin baki da iya tsara labari domin shi a yarda da shi. Da Allah, wannan ita ce aƙida ta musulunci? Kai da kace ka haramta mafarki, mafarki zato ne, baka yarda da duk ana mafarkin manzon Allah ba ma gaba ɗaya a taƙaice. Amma yau kai ne da kake bautar Bukhari da Muslim saboda a yarda da su, su sahihai ne, ingantattu ne, su ba sa kuskure. Yau har ka yarda shine Bukhari ya yi mafarkin yana karkaɗewa manzon Allah kura, sai ya je aka fassara masa mafarkinsa da cewar nan gaba shine mai kare mutuncin annabi da duk ƙaryayyakin da za a yi masa. Kuma ƙarshe shine ya buge ga yawa annabi ƙarya shi da halifansa Muslim. Saboda Allah, wannan adalci ne? Masu bautar Bukhari da Muslim, ko yanzu a wurin ku da ƙaryata Bukhari da Muslim, ma'asumai ne fa, ba annabawa ba, ba kuma daga cikin sahabbai sahihai ba, ba shaƙiƙai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma yau da a ƙaryata su gara a ƙaryata ma'aiki ko kuma a nasabtawa annabi ƙazanta da ƙage da shari da shi da ahalinsa da iyayensa baki ɗaya ku yarda. Ala dole sai kun yi kwaskwarimar da duniya za ta yarda da Bukhari da Muslim. To wanda aka samo asalinsa a mafarki, zato ne fa. Mafarki ai ba shi da tabbas, zato ne. Wa ya tabbatar maka? Ashe duk abin da ake tsarawa ma a cikin mafarki ake tsara shi, amma kuka ɗauka kuka yadda. Waɗanda su kuma ba tare da ku suke ban suka ce sun ga annabin, sai ku ce ƙarya suke yi. Yanzu menene bambancin su da ku? Kuma kun zama masu addinin mafarki kenan. Gaskiya na ji daɗin wannan bayani daga bakin ku, saboda da shi za mu kafa hujja domin duniya ta gane ku maƙaryata ne. Wallahi idan dan izala ya rena maka wayo, ka shiga uku. Kawai duk abin da ya ga dama shi zai shirya maka, yana suna taggara hankalinku yadda suka ga dama, suna wasa da tunaninku da sunan addini. Bukhari da Muslim ɗin nan fa ma'asumai ne masu yin kuskure, amma wai har da zuwa suke yi ittifaƙan suna addu'a suna menene, ga yanan da an kwanta abin da yake gaskiya sai a nuna mai, wanda ba gaskiya ba duk a cikin mafarki fa. Da Allah kuma sai mu yadda, mu ma yanzu mun zama masu bin addinin mafarki kenan irin ku. Idan ku kun yadda da addinin mafarki na Bukhari da Muslim, mu ma saboda ba mu da tunani sai mu yadda duk abin da suka kawo akan annabi, ko da mara kyau ne, sai mu yadda mu ɗauka. Da Allah akwai tunani a cikin wannan? Shi yasa muka ce wa'annan izalan makiya annabi ne, asalin Yahudawa ne wa'annan. Kaji da yake sun rasa hujjar da za su kare kansu akan abin da masussukatul wahabiya yake tuhumar su da shi ko kuma ya kure su a kansa. To gashi yanzu kama kama aka koma ana neman asalin Bukhari da Muslim inda ya samu salsala a mafarki ne ma.
Ba ƴan uwan musulmi, bal ma haɗo wasu masu da wasu suna zaga mutum yana kunna wanga fadar begen yana shuraren shi a matsayin wai begen annabi ne. Ban taɓa ganin mawaƙi zunzurutun arni mai safanta annabi da sufofin Allah kamar fada bege ba. Fada bege ban taɓa ganin mummunin mawaƙi da Hausa ba wanda ya allanta manzon Allah bai raga ma Allah kowace sifa ba sai da ya ba irin manzon Allah irin wannan sifa kamar fada bege. Ko kuma wannan shine mawaƙin annabi. Kuma mutane suna ta suna shuraren shi. Wasu ma da yake gafalallu ne ba su tsaya suka shurari me yake faɗa ba. Kawai kiɗan ne suke biya da ritim kin suna shurare. Wanda shi ma ɗin haramun ne. Bale yana ɗauke da kalmomi masu munin gaske wanda sama ta kusa ta faɗo a kan ƙasa ta tsage saboda irin yaunin ababen da suke faɗa.
Da Allah jama'a, kun ji abin da mutumin nan ya faɗa? Wai sama ta kusa ta tsage ta faɗo saboda nauyin abin da fadar bege ya gaya wa manzon Allah na yabansa saboda ya bashi sifofin Allah. La ilaha illallah. To da farko dai tambayar da muke da ita a nan shine, wanda ya zo ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aibata shi, ya ci mutuncin iyayensa, ya zage su. Duk wannan bai sa sama ta tsage ta faɗo ba, bai sa fushin Allah ya tarwatsa sama da ƙasa ba. Sai wanda ya yabi manzon Allah shine zai jawo fushin Allah har sama ta tsage ta faɗo.
Wannan wani irin rashin hankali ne da rashin tunani? Saboda haka ku ga mutum da girman jiki ko katon ciki ya shirga babbar riga ya zauna gaban teburi ya tara jahilai yan uwansa yana cusa musu abin da yake da shi na jahilci a cikin zuciyarsu. Wallahi ba shine karatu ba, shine ilimi ba. Da zaran an tsere maka a sanin darajar manzon Allah da soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an fika da komai. Kuma na yi imani da Allah, fadar bege, har ku kare rayuwarku baki ɗaya malaman izala, daga kan manyan ku na farko har karewar ku kasan ƙasa, babu wanda zai samu irin matsayin da ya samu a wurin manzon Allah. Fadar bege, muna fatan Allah ya ƙara maka karama. In ana wuce waliyi ma ya wuce. Kusancin da fadar bege ya samu a wurin ma'aiki kamar irin na Sayyidina Abubakar Siddiqu ne. Na yi imani da Allah, wasu ababen da fadar bege ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yabo, to ba iya sanin sa ba ne. Allah ne ya saka abin da yake so akan harshen sa, shi kuma ya isar da saƙon. Saboda kusancin da fadar bege ya samu da manzon Allah, fadan nan da kaji ana kiransa, wallahi yana cikin tsakiyar fadar ma'aiki. Ban sani ba ko ni ne mutum na farko da Allah ya wa bishara ya nuna masa matsayin fadar bege a cikin fadar manzon Allah alaihi salatu wasalam. A wannan karnin namu dai ba a samu mutum irin fadar bege wanda yawa ma'aiki yabo makurar yabo ba. Duk irin abin da kaji ya faɗa wa manzon Allah na siffofi, wallahi azim siffar manzon Allah ko kuma girmansa da darajarsa ya ma wuce nan. Duk abin da ka sani Allah ya mallaka na matsayi ko na wani halitta ko wani abu, babu abin da bai mallaka wa manzon Allah ba. Allah ne kaɗai ba za ka kira ma'aiki da shi ba, amma duk wani abu da ka sani na Allah ya mallaka wa manzon Allah. Kuma da samun fadar bege muka ya ƙara tona mana sirri na tsakanin Allah da ma'aiki, muka san darajar manzon Allah. Da yawan mutane, idan yanzu ka kasa mutanen duniya baki ɗaya kashi 100, kashi 90 ta sanadiyar fadar bege suka san ɗaukaka da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka saurari yabo ka ji ka natsu kamar kana tare da ma'aiki, sai ka saurari fadar bege. Yanzu wannan shine bakin cikin ku, Yahudawan ƙarshen zamani, makiya manzon Allah. Ai babu hasararre gafalalle irin ka. Wallahi tarin gemu ko ka fara yin farfara ba shine ba. Duk manzon Allah ya gaya mana sifofin ku, ya ce za a gan ku da san nuna san addini, amma duk bai wuce kan harshen ku ba, bai kai makoshin ku ba. Ku nuna ku kuka fi kowa a kullum, ba ku da wani abin yi sai jawo fitina da nuna wasu bayin Allah su ba su kai ba. Matsayin da fada ya samu, iyayenka da kakanninka baki ɗaya, har kai kanka, har malaman izalan naku baki ɗaya, ba za ku taɓa samu ba har duniya ta tashi. Wallahi fadar bege ya muku nisa. Da yawa fadar bege ya zo ya samu mutane a cikin san manzon Allah, amma ya yi musu tazara, saboda shi kawai annabin ya narke ya sallama komai nasa. Ba abin da fada ya rage wanda bai sallama shi ga manzon Allah ba. Saboda haka in aka tsere maka a san annabi da sanin darajar annabi da samun kusanci da manzon Allah, an fika a komai. Duk tarin ilimin ka ya tashi a banza. Abin da kawai ka iya shine ka zo ka ci mutuncin bayan Allah. Kai in aka tsare ka iya bincike na haƙƙin bayan Allah ma baka isa ka tsallake ba. Shi kuwa akan kusancin da ya samu da manzon Allah ya daga darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gashi yau yana amfana ba shi kadai ba har mu baki ɗaya. Fadar bege, Allah ya kara maka kusanci da ma'aiki, a kai ka aljannan madaukakiya ta kurewar kurewa wacce ba a baiwa kowa irin ta ba. Fadar bege waliyin Allah, bawan Allah, masoyin manzon Allah. Fadan nan da kuka ji ana kiransa, wallahi ya zama fadan, kuma ya samu fadar, ya kuma dace da fadar. Duk abin da yake roƙa Allah ya masa ta sanadiyar manzon Allah. Saboda haka wannan mahaukaci ne, kuna ɗaukar sa a matsayin malami, kun yi hasara. Wallahi kun yi hasara, kun taɓe. Duk wanda ya bi wannan ya taɓe, ya zama irinsa shi ma taɓaɓɓe, hasararre, gafalalle. Duk wanda ya zo ya soki fadar bege ko ya zage shi, neman trending yake yi, kuma ba a wasa da Allah. Allah yana son fada a kansa sai ya ruguza rayuwarka. Wanda duk ya zagi ma'aiki yawa manzon Allah cin mutunci da rashin da'a a cikin ƙungiyar ku, shi duk sama bata faɗo saboda shi ba, sai wanda ya bi manzon Allah. Kawai nauyin kalmomi a wurinka. To ai a wurin Allah, Allah haka yake so, dan shi ya baiwa manzon Allah tun kafin a halicci sama da ƙasa. Allah yana tare da ma'aiki.
Ga wani jahilin ɗan fim wadda ake masa kallon malami ya yi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan waɗanda ake musu kallon malamai su ne suke halatta musu fim. A hakan ne ya je shi ya yi ƙarya wa manzon Allah, ya ce wai manzon Allah ya ce duk wanda ya ce ɗan uwansa ya aikata kaza, wai shi ba zai mutu ba har sai ya aikata wannan abun. Ƙarya ne wannan maganan, ba daga manzon Allah ba ne. Karin magana ce ta Larabawa, amma shi saboda jahilci bai san haka ba. Ka je ka duba Silsilatul Ahadisi Da'ifa na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ka je ka ji bayani game da wannan maganar. To amma saboda jahilci kuna zuwa kuna halatta barna. Duk cunkoson mata da maza da ake yi a masana'antar Kannywood, mace ta fito kirjinta shaf ɗinsa a fili.
Duwawunta shaf ɗinta a fili, amma saboda kai fasiki ne ka zo ka kake halatta musu, kake rusa tarbiyyar manzon Allah saboda rashin tsoron Allah kake zuwa kake halatta wannan barna ko zaka mutu zaka je ka haɗu da Allah, zaka kuma yi bayanin wannan maganan a ina manzon Allah ya faɗi. Ba kai jahili ba, zaka kutsa cikin sha'anin addini ko ka zo kana karya manzon Allah ko Allah baya uzuri a jahilci. Kai ba malami ba, ka shiga sha'anin malanta, ka zo ka kana ba da fatawa saboda kai jahili ne ko?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Watan jama'a, na rasa wani irin sako mutanen nan suke son su isarwa da al'umma, wace irin fitina suke nema a cikin rayuwarsu ne. Shi yasa idan muka ce muku yan izala fitsararru ne, ƴaƴan marasa tarbiyya ne, sai su fito su ta da jijiyar wuya, suna kumfar baki, su ce an yi musu shari, mu ba mu da bakin cikin da ya wuce Ahlus sunna, mabiya sunna su muke yaƙi da su. Yanzu dan Allah dan Annabi, in kana kan tafarkin sunna, koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi da aka san shi da tawadi'u da biyayya da tarbiyya da kamun kai da girmama manya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku girmama furfura ko da ta kafirai ce. Yanzu sai ka samu dattijo irin wannan, ka kaddara mahaifinka ne aka yi ma wannan abun, saboda Allah ranka zai yi daɗi? Ka bi tafarkin annabi kenan, ka yi abin da ya ce. Kai kaɗai ka iya nasiha a duniya? In nasiha za ka yi wa mutum, wannan shine sigar da aka ce kai masa nasiha? Dattijo irin wannan ka kira shi da fasiki, ka ci masa mutunci a bainar jama'a cikin midiya. Saboda Allah, wannan wace irin sunna ce? Ƙananan yara irin waɗannan, wannan shine abin da suke so mu yi fa. Mu dawo mu shiga izala, mu kama bayan Allah manya dattawa, mu dinga ci musu mutunci waɗanda sun fi iyayenka ma. Na rantse da Allah, wannan dattijan dai a fagen ilimi da albarka ta Alkur'ani da littattafai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi duk dangin ku ba a samu irinsa ba. Kakanninka ba sa haifi kamar wannan ba, iyayenka ba su da kamar wannan. To balle kai ai maganar ka. Ka zo kana gaya mana wani Albani, Albanin me? Shi ma Albanin fasiki ne, makaryaci ne. Me za mu yi da koyarwa Albani? Albani muka zo bi? Wai me yasa mutanen nan ba su da hankali ne, ba san abin da ya kamata su yaɗa ma al'umma ba? Kana maganar wai suna cinkoso maza da mata, shi ya haɗa cinkoson, shi ya ce ayi? Ku da kuka halatta siyasa, siyasa ba a cakuduwa maza da mata da 'yan shaye-shaye da 'yan daudu, ba irin mutanen da babu na banza, amma kun yadda kun halatta ta da yake kuna so kuna samun kuɗi. A cakuɗi maza da mata a yi fasikanci, ba irin abin da ba a yi na iya shege. Amma da yake kun yadda da ita, malaman ku sun halatta ta, sun inganta ta, sai 'yan fim ka saka a gaba. 'Yan fim su kaɗai suke da laifi ne? Ka je ka nemo mahaifiyarka da mahaifinka, ka zo ka kafe suka ci musu mutunci, ka gaya musu kuskuren su. Ko su ba masu aikata zunubi ba ne, ba sa yi wa Allah laifi? Ya kamata a ce ana ɗaukar mataki akan ire-iren wayannan yaran fa. Saboda Allah, yanzu haka za mu zuba idanu muna gani kawai ana cin mutuncin bayan Allah, sai mun yi magana a ce mu da awa muke da su? Waye masu bin sunnan ne? Yanzu wayannan hasararrun ƴaƴan baya masu yaɗa yahudanci a cikin bayan Allah su ne masu bin sunna? Haka sunnar annabi take? Sai ai wa annabi ƙarya, ana yaɗa sabanin abin da annabi ya koyar, kuma a ce mu zura idanu muna gani? Wannan daidai ne saboda Allah? Irin wannan cin mutunci da kafirta bayan Allah da fasikantar da su, kawai mutum in ba tare da kai yake ba, ya zo hadisin da ya faɗa ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, in baka san shi ba shikenan ƙarya yake yi. Lallai ne abin da ya sani sai ka sani, duk abin da ya faɗa sai in kai ka inganta shi sannan ya zama gaskiya. Inda daga bakin malaman ku yake, na yi imani da Allah ba za ka fito ka ƙaryata su ba. Amma saboda kai ɗan iska ne, baka gaji tarbiyya a gidanku ba, iyayenka ma ba mutanen arziki ba ne, baka gaji arziki ba, addinin musuluncin ma ba sanin sa kuka yi ba. Yanzu wannan malamin za ka kalle shi ka ce yana kutsa kai a cikin hurumin addini, mutumin da ko iyayenka sai ya karantar da su. Allah ka raba mu da hasara irin wannan. Kai dai ƙarshen ka tabewa in baka tuba ba wallahi.
Mawaki ɗin nan da kuke ga Lilin Baba, mahaifinsa alkali ne a garin Gwoza. Lokacin da ya tafi Kano karatu, ya je karatun abin da ba shi ba, da ya tashi zuwa gidan mahaifinsa ya zo da kuɗaɗe, ya zo da kayayyaki. Mahaifinsa ya ce, yaushe na kai azancin da tun na tashi, tun Allah ya halice ni, ban taɓa faɗawa cikin cin dukiyan da bai kamata ba. Na yi alkali, na yi kaza, ban ci haramun ba, ban karɓi dukiyan kowa ba. Yanzu na yi ritaya, ina zaune lafiya lau, kai ka zo min da wannan dukiya lokaci ɗaya, ban san ta ina ka samu ba. To da kai da dukiyanka da kuma ka tashi ka bar min gida. Abin da ya gaya masa, da kai da dukiyanka ka tashi ka bar min gida, shine sanadiyan kauransa Kano. In ka gan shi ya zo gida, ya zo gaida abokanin zamantakewa na yau da gobe, amma ubansa ya zo ya ce cewa ga alfahari yake da ubansa da kaza, babu ba shi ba ne. Wannan ne yasa da ya zo yayi kaset na wuf akan iyayensa ne, ya kaset na wuf. Lilin Baba akan iyayensa ne ya kaset na wuf. Wake waken da ya ta yin a wuf da ababen da aka yi a wuf, abin da ya faru da shi ne kai na baka dama ka je ka kalli wannan kaset, ka zo ka ba da labarin abin da na faɗa.
Yanzu da Allah jama'a, in banda neman fitina irin na malaman zamani yan izala da jan abin magana da wulaƙanta kai, Da jan abin da za a zage shi ya dawo ya ce an zagi malami. Me ya haɗa malami wanda yake kiran kansa yake kirarin shi da awa yake ta sunna a ƙarƙashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ya haɗa shi da ya kama sunan wani ɗan fim ko wani mawaki ya kama zagin sa, ya ci mutuncinsa ta uwa ta uba? Da Allah, wannan mutunci ne? Wannan shine da'awar da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akanta? Wannan shine tafarkin da aka ce malamai su yi kira? Ka zo ka samu mutum ka zazzage shi, ka wulaƙanta shi, ka ci masa mutunci a media, in ya ɗauki mataki a kanka ko kuma ya fito ya rama, sai a ce yayi ba daidai ba, ya ci zarafin malami. Ka duba ka ga irin fitinar da yan izalan nan suke nema, ba sa son zaman lafiya ko kaɗan. Amma wai a haka in mun fito mun kare kanmu sai a ce muna zagin malamai, mun rena su, muna cin mutuncin mutane. Su ai malaman ne wai? In dai har wa'annan malamai ne, ai kowa zai iya zama malami. Wallahi mu da muke almajiran mun fi su, dan mun fi su alkhairi a cikin al'umma, ba alfahari ba. Mu da za a faɗi abin da za a yi, abin a aikata abin da ba daidai ba, muna gani karara a jingina wa addinin musulunci, mu zo mu ce ƙarya ne, ba haka addini yake tafiya a kansa ba. Albarkacin gaskiyar da muke dan kwatantawa da soyayyar annabi da muka riƙe, a kanta muke tafiya. To ko wannan ka riƙe kaɗai ya ishe ka gama lafiya. Wace irin musifa ce wannan kake neman ka ja ma kanka, abin da bai shafe ka ba? Ko da ka ga mutum yayi ba daidai ba, kai da aka ce ka kira shi, kai masa nasiha ta ruwan sanyi, ka fahimtar da shi ya gane ya shiryu. Da Allah, da irin wannan cin mutuncin kuke son yan fim su shiryu? Ai da yan fim su daina harkar drama su shigo drama irin taku ta yin izala, masu cin mutuncin bayan Allah da zagi da tsine-tsine da ashariya da lalata tarbiyyar al'umma, wallahi gara su tsaya yan fim ɗinsu har su mutu har abada. Saboda wannan ai ba da'awa bace, ba da'awa bace wannan. Kawai neman suna kuke da neman fitina. Ku ala dole sai duniya ta san ku, ta ji ku, murya ku goma ta kai yadda kowa yake yi. Haka kawai ka samu mutum, to ko da ya aikata din an ce ka fito ka tona masa asiri ne. Allah mai.